La'akari da waɗannan ci gaban da kuka je kuka gani a ƙasar Malaysia. To waɗannan ci gaban kun kawo su ne, kuma ta ya kake ganin za a ɗabbaka su a nan hukumar zakka ta jihar Kebbi?
Kukan kurciya jawabi ne, mai hankali ke ganewa.
Kukan kurciya jawabi ne, sai mai hankali ka ganewa.
Mu tsaya mu zaɓi wanda ya dace, ba mai ci ya shura kwano ba.
Sai mai hankali ka ganewa.
Masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kuma sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan mai suna Kukan Kurciya Jawabi. Kar dai ku manta, shirin Kukan Kurciya Jawabi shiri ne na tashar IMS Online TV wanda ke tattauna muhimman batutuwa wanda ya shafi hukumomi a nan jihar Kebbi. Duba da la'akari ina aka fito, ina ake, ina kuma ake muradin cimma. A yau shirin Kukan Kurciya Jawabi ya yi nasarar kawo muku wato shugaban hukumar zakka da waƙafi na jihar Kebbi, Sheikh Umar Isa Magaji. Kuma Sheikh Umar Isa Magaji tsohon mai bada shawara ne na musamman ga gwamnati da ta shuɗe lokacin Sanata Muhammad Adamu Aliero a fannin addinin Musulunci. Sheikh, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan lokaci.
Barka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Madalla. A Sheikh, gashi Allah ya kaddari za mu tattauna cikin wannan shiri na Kukan Kurciya, wanda daga bisani Allah ya baka jagorancin hukumar zakka da waƙafi a nan jihar Kebbi. Kawo yanzu da kake jagorancin wannan hukuma shekara ɗaya da wasu watanni, wani ci gaba aka samu ƙarƙashin wannan hukuma da kake gudanarwa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kowa mai komi, mai ƙaddarta wa komi a lokacin da ya so, yadda ya so, ga wanda ya so. Da samun wannan dama domin bayanin irin ci gaban da aka samu dangane da sha'anin zakka, sadaka da waƙafi a jihar Kebbi. To haƙiƙa dai wannan hukuma, kamar yadda ka ambata, an kafa ta ne tun zamanin mulkin Sanata Muhammadu Adamu Aliero. Ainihin aka kafa wannan board, kuma wannan board ya ci gaba da ayyukansa na jin ƙai, yana tallafawa mutane a asibitoci a ƙauyuka da birane waɗanda suka samu ibtila'i daban-daban. To wannan haka aka ci gaba har wannan gwamnati ta wuce. Asalin dai wanda ya shugaba shi ne Madawakin Gwandu, Idris Koko. Baya gare shi aka samu marigayi Professor Gwandu ya ci gaba da jagorancin wannan hukuma. To shi ma yana ci gaba da jagoranci har lokacin da ya yi wafati. Bayan wafatinsa ba a sake sa wani substantive chairman ba, aka bar Muhammadu Baido yana zaman riƙon ƙwarya a cikin wannan ainihin sha'ani. To haka aka ci gaba, ya zamana ayyukan sun taƙaita wajen ba da magani ga marasa lafiyan taɓin hankali da farfaɗiya da fitsari wanda ake gabatarwa a Zauro. To haka abin ya ci gaba da tafiya har lokacin da Allah ya kawo wannan gwamnati ta Muhammad Nasir Idris Kauran Gwandu, ya sake jaddada ita wannan hukuma, aka ƙaddamar da ita cikin watan Fabrairu a shekara 2024. Baya ga haka nan ne Hukumar ta ci gaba da ayyuka na faɗakarwa da tunatarwa da jawo hankali ga wannan muhimmin aiki na ainihin ba da zakka da sadaka da waƙafi. Domin waɗannan abubuwa su ne ƙashin bayan tattalin arziki na daula ta Musulunci. Tun ainihin farkon farawa, haka Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa ma wannan al'umma yadda za su ci gaba da rayuwa ta tattalin arziki, yadda za su tallafa wa marasa ƙarfi a cikin al'umma. Kaga idan mutum ya yi rantsuwa, aka ce shi fidda kafara, ko ba haka? Kaga kafaran nan ai abinci zai fitar ya ba marasa ƙarfi. Haka nan in mutum wato ya sha azumi, aka ce da gangan ya yi kafara. Idan mutum ya yi magana da bata dace ba ga iyali ne, ya yi zihari, aka ce ya yi kafara. A duk waɗannan ainihin hanyoyin ana jawo hankali na a tallafa ma marasa ƙarfi. Saboda haka ita zakka da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta ta, ya yi umarni da ita, ya faɗi a ce a karɓe ta, sai da ya ƙidaya mutum takwas waɗanda aka ce a ba. Tun daga farko Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, kaga fakirai da miskinai. Sannan aka ce wal amilina alaiha, waɗanda ka aikin ainihin tara zakkan nan da raba ta. Wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda aka lallashin zukatansu. Wal gharimina, waɗanda bashi ya nutse da dukiyarsu. Wa fir riqabi dai farko kenan, wa fir riqabi cikin ‘yantar da bayi. Sannan wal gharimina, waɗanda bashi ya nutse da su. Wa fi sabilillah, ci da addinin Allah gaba. Wa ibn sabil, da matafiyi wanda guzurinsa ya ƙare. Kaga in ka duba waɗanga nau'uka guda takwas masu rauni ne a cikin al'umma. Don haka aka shimfiɗa wannan ƙa'ida ta samar da tallafi ainihin zuwa gare su. Ba tallafin da za a yi a duniyan nan wanda zai kai tallafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara na zakka. So saboda haka da muka fara, mun fara da zuwa wajen uwaye sarakuna. Muka ziyarci Mai Martaba Sarkin Gwandu, muka ziyarci Mai Martaba ainihin Sarkin Kabi, muka ziyarci Mai Martaba Sarkin Yauri da Sarkin Zuru. Duk waɗannan mun tai mun gabatar da board ɗin nan, kuma mun nemi haɗin kai da su. Irin yadda abin yake gudana misali a Jigawa. Shekarar da ta wuce, in ka tara masarautun Jigawa, sun tara zakka da ta hi biliyan 2.5. Biliyan 2.5 a cikin wannan jiha da ainihin amfani da sarakuna. To, saboda haka muka ga suna da muhimmanci a tuntuɓe su, a nemi gudunmawarsu wajen wannan aiki. To, tun da aka fara wannan, kowane sarki ba wanda bai ba da tashi gudunmawa ba, ba wanda bai ba da tashi zakka ba, irin zakkar da shike da ita a wannan yanki da yake. Bayan mun haɗa wannan, mun samu wato haɗin kansu, kuma muka neme su da su rubuta ma uwayen ƙasa. Kowane uban ƙasa shi kafa kwamiti na zakka da sadaka da waƙafi na yankinsa. Already doka ta ba da kowace ƙaramar hukuma a kafa kwamiti na mutum bakwai, wanda shi ciyaman na mulki shi a shugaba. Sai in bai da lokaci sannan ya sa wakili. Duka an kai wannan. Bayan wannan matakin sai muka ga cewa ya kamata Board ɗin ya zagaya da kansa, ya je kowace ƙaramar hukuma, ya haɗu da mutane wannan ƙaramar hukuma, shugabanni na mulki da uwayen ƙasa, domin a yi musu bita, a nuna musu muhimmancin tashi tsaye da wannan aiki. Domin wannan aikin shine tallafinsa ne zai kai kowane lungu, kowane saƙo. Saboda haka muka yi wannan ga dukkan ƙananan hukumomi guda 21. Bayan an gama wannan, sai kuma muka yi ƙoƙari na shaida wa mai girma gwamna abin da muka yi da kuma neman ya jagoranci wannan al'amari. Saboda shi a shugaba na jiha baki ɗayanta. Kowane board, kowane kwamiti, kowane irin sashe ne, kowace ministry shi a shugabanta. Saboda haka ya yi nashi hoɓɓasa, ya fito gau, ya ba da tallafi, ya ba da ainihin miliyan 30 wanda muka yi ƙoƙari muka raba ga dukkan ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin wannan jiha.
A algafata, a farko kun fara jagorancin ka na wannan hukuma.
Na'am.
An ga ka yi tafiya ta farko, ka kuma yi tafiya ta biyu. Tafiya ta farko ka je Malaysia, tafiya ta biyu kuma ka je Indonesia. Shin waɗannan tafiye-tafiyen kana ganin ta wace fuska ne za su taimaka ma ita hukumar zakka domin ta gudanar da ayyukanta?
To, hakikanin tafiyar mu ta Malaysia ba tare da mai girma gwamna aka yi ba. Taro ne aka tafi na duniya dangane da abin da ya shafi zakka da wakafi, saboda su a waɗannan ƙasashen sun ci gaba. Tsakaninmu da su haka yake kamar tsakanin sama da ƙasa wajen wannan aiki na zakka. Idan ka tafi a Malaysia, za ka ga gida wanda ya kai bene 18 na waƙafi. Za ka ga wannan waƙafin ya sanya sun kafa ƙauyuka na noman man kwakwa wanda ke jayo masu arziki na dindindin. To saboda haka mun tafi mun ga mu'assasatu nasu, yadda suka tsatsara ayyukansu, yadda suke gudanarsuwa. Wannan da yake har shugaban ƙasa gaba ɗayansa sai da ya halarci wannan taron, inda aka yi bayanai na yadda ainihin wannan aiki zai canza rayuwar al'umma baki ɗayanta. A Malaysia in ana maganar zakka da waƙafi da sauransu, ba magana ake wai a ba mutane 100,000, 200,000, 300,000 ba. A'a, duk wanda aka ba zakka ana sa ran baɗi shi ba da zakka. Saboda haka abin da aka tara, abin da kuma sannan kowa ƙoƙarin ya kai ya ba da nashi gudunmuwa, ya ba da tashi gudunmuwa. In bai da nisabin zakka, sai ya ba da sadaka. In bai ba da sadaka ba, sai ya ba da waƙafi. Yana da gona, yana da fili, baya aikin komi da shi, sai ya zo ya bayar da shi ga hukumar zakka da waƙafi domin su assasa wani mashru'i wanda zai jayo kuɗin shiga, wanda zai ƙara tallafa ma talakawa.
La'akari da waɗannan ci gaban da kuka je kuka gani a ƙasar Malaysia. To waɗannan ci gaban kun kawo su ne, kuma ta ya kake ganin za a ɗabbaka su a nan hukumar zakka ta jihar Kebbi?
Eh, kamar yadda na faɗa maka, mustawa ta matakai da aka kai Malaysia da Indonesia. Tafiya ta biyu Indonesia muka je ɗan tare da gwamna kansa. A hakikatan ainihin bari magana hukuma ta gwamnati. Hukumar zakka ta gwamnati ta Indonesia by 2018 suna da 200 billion US dollars in their account. Don haka suna gina asibiti. Ka gane ko? Inda Talakawa za su je su sha magani kyauta. Suna gina makarantun ne inda marayu za su je su yi karatu kyauta. Duk wani abu wanda ya faru na yanayin ƙasarsu, nan da nan ainihin za su kai gudunmawa. Banda su, ƙungiyoyinsu na addini, misali Muhammadiyya. Muhammadiyya makarantar zaure ce da an ka kafa 1914, shekarar 1914. Ka gane ko? Ainihin 2024 ko da muka je Malaysia, wannan ƙungiya tana da university 77. University 70.
Waɗanda mallakinta ne ba?
Mallakinta na, ba mallakin gwamnati ba. Suna da ainihin Standard Bank wanda ka operating guda 20 a faɗin ƙasar. Suna da asibiti, wagga standard asibiti 240. Suna da clinics a faɗin Indonesia 460. Duk waɗanga ba na gwamnati ba. Ba na gwamnati ba ne. Illa su ainihin mutane na zakkuwa su ba da tallafi, su ba da zakka, su ba da sadaka. Bayan wanda ake bayarsuwa ta gefen gwamnati. Ba su ɗaya ba kuma, akwai waɗansu waɗanda ainihin suke da nasu tsari, tasu ƙungiya, su ma suna da irin waɗannan ababe. Yanzu haka maganar da nake maka, akwai hukumar zakka ta Indonesia, Baznas, tare da Islamic Development Bank sun gayyaci hukumomin zakka da waƙafi na West Africa su yi musu training na yadda za a managing resources na zakka ainihin da sadaka. So saboda haka a taƙaice wannan tafiyar da muka yi, wato ta buɗa mana idanu na cewa ashe ga wani gold mine, ga wani haƙa wurin haƙar zinari na tallafawa matalauta, mabukata, wanda ba a mai da hankali gare shi ba. So saboda haka tafiya ba gudu ba, kowa zai tafi gwargwadon ainihin ƙarfinsa, gwargwadon fahimtar al'ummarsa. Saboda haka ba mu cewa cikin kwana ɗaya sai mun waye gari kamar yadda suke. Amma bi iznillahi ta'ala muna fatan tare da faɗakarwa da jawo hankali al'ummarmu za su fahimci wannan hanya ce mafi tsafta, hanya ce mafi tabbaci wajen tallafa ma matalauta. Kowa da kowa yana son ya samu kyakkyawan ƙarshe. Kowa da kowa yana son ko bayan rayuwarsa ainihin ya zama yana da wata sadaka wadda ke isa zuwa ga fayil ɗinsa, wadda ke isa zuwa ga ma'auninsa, wadda yake fatar a ranar ƙiyama ta zama masa wato ainihin ni'ima wajen hisabinsa.
To masu kallon mu da sauraro, shiri na musamman na Kukan Kurciya Jawabi daga nan gidan tashar IMS Online TV, wato Information Management Services. Za mu je hutun takaitaccen lokaci no nisa sha ruwa. Ku dakace.
Mu tsaya mu zaɓi wanda ya dace, ba mai ci ya shura kwano ba.
Barkan mu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kar dai ku manta muna cikin shirin Kukan Kurciya Jawabi, inda muke tattaunawa da shugaban hukumar zakka da waƙafi, Sheikh Umar Isa Magaji. Allah gafarta malam, mu kalli aikin da kuke yi a ƙarƙashin wannan hukuma na ba da magani ga marasa lafiyan taɓin ƙwaƙwalwa, farfaɗiya, fitsarin kwance da sauransu. An ga lokacin da kuka kama aiki gadan-gadan wannan aikin yana tafiya, amma kuma daga bisani aka ga yanzu aikin kacokan baya ƙarƙashin gudanarwar ma'aikatar ku. Me ya faru kuma ya abin yake?
A to ai wannan tsari ne na gwamnati.
Dama gwamnati ce ke ba da tallafi na kuɗi a kwata-kwata miliyan 40 don a sai magani a gabatar ga marasa lafiya. To, sanin kowa ne, a ƙarshen 2023 tattalin arziki na Najeriya ya taɓarɓare. Kuɗin nan da ake bayarwa waɗanda suke isa wancan karon a sai magani a bayar suka zo ba su isa. So saboda haka lokacin da aka son su ɗauka ba za su ɗauka ba. Saboda kusan kowane magani kuɗinsa sun ninka ninkin ba ninki. Abin da ake saisuwa 14,000 ya koma 40,000 da wani abu. Saboda haka ka ga akwai tashin-tashina dangane da ainihin wannan. Haƙiƙa mun soma ci gaba da wannan aikin, amma daga baya hukuma ta ga bari ta karɓi aikin nan ta sanya shi ƙarƙashin wata hukuma ta musamman wadda za ta ci gaba da kulawa da shi. So saboda haka abin da ya faru kenan. Waɗansu daga cikin ma'aikatanmu na zakka suna tare da ita wannan hukumar da aka ɗora ma nauyin ainihin gudanar da aikin.
gudanar da To, la'akari da kuɗaɗen da ita gwamnati take ganin kila sun yi ƙasa wurin gudanar da wannan aiki. Mun samu labari cewa akwai ƙarin kuɗaɗe wanda a ce an linka ma bisa ga kuɗin da aka saba basuwa. Don an ce yanzu matakin da ake ciki, shi mai girma gwamna Dr. Nasir Idris yakan ba da naira miliyan 90 domin a gudanar da wannan aikin. Amma kuma a ɗayan ɓangare su marasa lafiya suna kuka da yadda ake gudanar da aikin. Akwai lokacin da ma suka yi bore, ma'aikatan da kuma ka gudanar da aiki, masu kula da marasa lafiya, likitoci kenan, suka yi bore su ma cewa ba za su kula da marasa lafiyan ba. Kana ganin wannan ba taɓarɓarewa ba ne, la'akari da cewa aikin yanzu ya fita hannun hukumar ku ya koma wancan hukuma ɗin? Kila an canza wasu tsare-tsaren da kuka yi domin a ga cewa kila an samu sauƙi ga su marasa lafiyan.
Eh to, gaskiya wannan ba ni iya cewa saboda mi, saboda ban cewa na fi kowa iya aiki ko mun fi kowa iya aiki. Illa dai kowa da irin hanyar sa tafiyar da aikinsa. Saboda haka mu a lokacin da muke wannan aikin, za mu tabbatar da cewa sai akwai magani ƙasa sannan mu kira patient. Patient bai zakkuwa a ce ba a ba shi magani.
Ko likita bai duba shi ba.
Ko likita bai duba shi ba. Da yake mai girma gwamna, Allah ya saka mai da alkhairi, ya taimaka ma wannan tsari na baiwa shugabannin kwamitocin zakka na ƙananan hukumomi 400,000 kowane wata domin su sauƙaƙa musu kawo marasa lafiya. To ka ga an samu sauƙi wajen kawo marasa lafiyan ga. Don haka da yawa marasa lafiya za su zo. Don haka idan suka zo kuma aka duba su, akwai buƙatar ba su magani. Saboda haka dole ne ainihin a duba a can da me ke gudana, a yanzu kuma me ke gudana.
Ba ka hasashen kila an samu matsala ne to ta gefen su masu aiwatar da aikin ko kuma wani tsare-tsare da suke yi wanda shi ke kawo cikas ga tafiyar aikin?
A'a, wato ainihin kafin mu bari, na san tsarin da aka yi tsari ne mai kyau. Illa ban san abin da ya gudana ba, wato na zartar da wannan tsarin bisa ga yadda anka shata shi. Maganganun da za ka ji ko magani babu shi a ƙasa ko magani na tafe da sauransu. To gaskiya wannan abu ne wanda ni ba ni da masaniya gare shi. Don haka ban iya ainihin cewa komi game da shi. Illa dai kawai ko kafin in bari, Na ba da shawara ta yadda za a tafi da aikin nan ba tare da cikas ba. Saboda abu ne mai sauƙi. Ka san patient ɗin da kake da su, ko ba haka ba? Ka san waɗanda ainihin continuous out abin nan
Da ke ci gaba da masu ci gaba.
Ci gaba. Ainihin kana hasashen sabbi, ko ba haka ba? Saboda haka ko formula kana iya tsarawa ta yadda za ka ainihin tafiyar da wannan aikin. Tsarin da aka yi na ga local government da za su zo, maimakon yawan yawon da za a yi sai bayan wata 2, kowane ya taho za a ba shi magani na wata 2. Wannan tsari ne mai kyau. Amma me ya hana zartar da shi yadda ya kamata? A gaskiya tun da ba na cikin wannan tsarin ko wannan aikin, ban iya cewa ga abin da ya gudana ko abin da ke gudana.
A cikin azumi an ga hukumar ku ta yi gangamin taro na ƙananan hukumomi 21 inda aka raba zakka. Kana ganin ya wannan tsari yake, kuma ta yaya za a ci gaba da ire-iren waɗannan tsare-tsare da kuma shirye-shirye domin a ga cewa an raba zakka ga mabukata a na jihar Kebbi?
To gaskiya wannan mun yi shi ne ya zama mabuɗi ga wannan aiki. Amma kamar yadda na ambata, gwamna ya ba da waɗannan kuɗaɗen, sai muka ga cewa to ya dace a ko'ina a cikin faɗin jihar ga a samu jin cewa an taɓo ta. Saboda haka muka zaɓi ƙananan hukumomi guda 14. Kowace ƙaramar hukuma aka umarce ta ta kawo mutum 50. Kowane daga cikin mutum 50 ɗin nan za a ba su 20,000, wanda ya nuna ainihin 1 miliyan naira kenan. Su kuma kwamitocin zakka na ƙananan hukumomin kansu su bakwai, kowa a bashi 20,000. Su kaga waɗannan hukumomin guda 14, kowace tana da 1,140,000. Sai ƙananan hukumomi manya da kuma ƙananan hukumomi na masarautu. Su ma kamar Danko Wasagu, Bagudo, Yawuri, Zuru, Argungu da ainihin Gwandu. Ina faɗin dai waɗanda to su kowane an ka ce su kawo mutum 60 tare da mutanen da za su taho tare da su. Na'am. Saboda haka kaga su kuma maimakon mutum 50 za su kawo mutum 60. Don haka kowanne aka ba shi 1,340,000 na mutum 60 da kuma mutum bakwai waɗanda suka kula da sha'anin abin. Ita Birnin Kebbi Local Government, saboda zamanta state headquarter, sai aka ga cewa to akwai yawa, bari a ƙara su kai 80. Kuma sannan su 80 ɗin ga ya zama an zo da su su zama zakaran gwajin dahi. Don haka su ne aka tara a faɗin uwayen ƙasa tara, suka zo aka ba su aka su. To a yayin da ake abin nan wannan fafutuka ake tuntuɓa, shi ma mai girma Sanata Adamu Aliero ya ba da buhu 100 na 50 kilogram na shinkafa. Wanda in muka duba raba wannan shinkafar zuwa ƙananan hukumomi 21 zai zama lalura. Hasali ma muna cikin wannan tunani Sai aka samu fitinar Lakurawa a Arewa Local Government. Sai cikin 100 ɗin ga muka ɗebe ainihin buhu 20 aka kai musu tallafi. Aka bar buhu 80. Shi kuma wannan buhu 80 ɗin da suka rage, sai aka ce to me zai hana a raba ga shinkafar cikin mabukata na nan kusa, waɗanga district guda tara da ake da su. To haka aka yi, kowane district guda tara ɗin ga aka ba su buhu shidda su raba tsakanin mutum uku uku. Kaga mutum 18 kenan. Sannan duk wanda an ka ba kuɗi ba za a ba shi shinkafa ba. To haka aka yi aka raba shinkafa.
Zai rabauta da kaso guda kenan.
Ehe, zai rabauta da kaso guda. Abin da ya rage na ina jin buhu 26 ne. To dama yanzu haka in ka tafi ofishin zakka kusan su halitta Allah za ka iske application na neman tallafi. To su kuma aka ce a raba musu waɗannan masu Rubutu suna neman buƙatar tallafi.
masu rubutu suna da tallafi. Buƙata.
To shi ma kafin mu gabatar, mai girma minista Atiku Bagudu ya aiko da miliyan 10. Kafin haka nan muna shirin wannan ainihin taron, shi ma mataimakin gwamna ya ba da gudunmawa ta miliyan 5.
Taron.
To waɗannan kuɗaɗen suna nan saboda muna tunanin mu kira meeting mu zauna mu yi shawara saboda akwai masu gobara sun kawo application.
Ai to masu gobara akwai hukuma ta musamman masu mai kula da wannan tsari ba da agajin gaggawa.
Allahumma salli ala Muhammad. Za su je babu ko ba haka ba? Sai ma kake magana ko?
Eh.
To da yawa sun tai sai man ba su iske komai ba, ba su samu tallafin ba. Sun dawo sun kawo mana application. Akwai waɗanda ka buƙatar operation ba su da Masu tiyata asibiti suna nan.
Tiyata asibiti.
To wannan wani ɓangare ne da can dama can da Yana ciki kuma ana kula da su.
Yana ci.
So saboda haka za a duba a ga wane ne muhimmi sannan muhimmanci. Daga nan ne za a ga cewa an tallafa ma duk dai wani ɓangare wanda ke buƙatar tallafi a cikin wannan. Saboda kaga waɗannan bayan Allah da suka basuwa, muna ganin cewa ya dace abin da suka basuwa ya shafi ko ina da ko. Don me? Don akwai kwamitoci na ƙananan hukumomi waɗanda su abin da suka tara to na wannan ƙaramar hukuma. Abin da suka tara na wannan ƙaramar hukuma ne, wannan ƙaramar hukuma za ta Amfana da shi.
amfana da shi.
Mu kuma shugabanni na jiha Waɗanda muka tuntuɓa waɗanda suke basuwa, alhamdulillah, a lokacin da muka je jaje Kangiwa mun haɗu da mai girma gwamna kuma ya yi mana alkawari na tuntuɓar muƙarrabansa domin su ma ko dai su ba da su yi koyi da shi ko su ba da zakka ko su ba da sadaka ko su ba da waƙafi.
Mataki na jiha. Sai koyi da shi.
Yanzu shekaran jiya ranar Alhamis mun tai mun karɓi waƙafi wanda mai martaba Sarkin Kebbi ya bayar. Ya ba mu ainihin hekta 2, 200 by 200 meters cikin gonarsa. Ya ba mu gida ginanne wanda ya bayar a zaman waƙafi. Ya ba da hili a zaman waƙafi. Sannan akwai ainihin wani gida kuma har wa yau a can cikin Argungu wanda Sarkin Kebbi ya tabbatar mana mai shi ya ba da shi, iyalin mai shi sun ba da shi a zaman waƙafi, har ma an gina islamiyya a cikin wannan hilin wanda ina jin Jarma aka ce ya gina wannan islamiyya ɗin. To kaga waɗanga waƙafofin da aka bayar, idan aka fara amfani da su, za su tallafa ma makarantar gada aka gina. Kuma hakikatan wani abu da nan mata yan gaya mu, zakka, waƙafi da sadaka su sun ka hana ba ka taɓa ganin almajiri yana bara da sunan karatun allo a Malaysia. Ba ka taɓa ganin almajiri yana bara da sunan karatun allo a Indonesia. Alhali ko Indonesia ita ce ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa duniya yawan musulmi. Kuma suna karatun Ƙur'ani, sannan ita ce ƙasa wadda a ta biyu a wajen mahaddata Ƙur'ani a duniya bayan Najeriya. To kaga wanga sha'ani na waƙafi, wanga sha'ani na zakka da sadaka, idan aka riƙe su, aka yi amfani da su, to za a magance sha'anin bara ga ainihin ɗalibai. Saboda ni, saboda hanya ce ta tallafa wa karatu, sannan hanya ce ta canza tunanin mutane. Domin abin da ke nan ba wai cewa wai ba a da dukiya ko ba a da abin, a'a, zuciya yi a babu. Ko ita ta yi rauni ta yadda shike a yaran da suna nan suna gararan ba, uwayensu da suka sako su ba su tunanin haƙƙin suna wajibin suna su ga a garinsu sun ɗauki nauyin malamin da zai karantar da ainihin yaransu addini. Mahi yawanci sai a ɗauko su a kawo gari, ko kuma malami shi ɗauko su hito gari. Da ana ɗaukar ɗawainiyarsa, da ana akwai waƙafi wanda ke ci da shi, ko ba haka ba, da bai hito da yaran gaba. Sannan yaran ga in ba su da ainihin za a tallafa musu. Akwai makaranta, ina jin ko Lerina cikin jihar Kaduna, inda ake ba yara abinci so, ina jin so biyu kyauta.
Masu karatu.
Masu karatun allo ba su bara. Ko ba haka? Makarantar ta cika. So saboda haka gaskiya ko nan Bunza ina magana da waziri, ya ce min akwai waɗanda yake su ma sun samu fagegen gona inda za su je su noma abincin da za su ci na shekara. So irin wannan tunanin shi ya kamata ba, amma ba ainihin a bar yara su tashi tun da tashin su su dogara ga wani ba.
Na'am. To la'akari da lokaci, ana nuna mana lokaci yana karatowa. Kowace ma'aikata tana da nasarori da kuma ƙalubalen da a iya cewa kila ta fuskanta. Baya ga waɗannan nasarorin da ka ayyana, shin ko akwai wasu ƙalubale tun daga kila ma'aikata da kuma yadda yanayin aikin ke gudana a ma'aikatar hukumar zakka?
Eh, gaskiya babban ƙalubale shine aikin ga aiki ne na dare da rana. Yana buƙatar resources wanda za a yi shi.
Resources kamar ya?
Kuɗi da don jirga-jirga.
Wani zai ce to ai an ba ku miliyan 30, an ba ku miliyan 10, an ba ku miliyan 5. Wani zai yi wannan tunani. Kana ganin ta wannan ɓangare me za ka ce?
Abin nan ɗin nan an ba da su ne don a yi waɗanga ayyuka. Hukumar da ta assasa wannan abu ita ya kamata ta ɗauki nauyin wannan zirga-zirga kamar ta ɗaukar nauyin kowace ministry. Ko ba haka? To saboda haka bai yiwa wato ainihin ka ba da zakka a ce an ɗauke ta an ta zo. Ko ba haka? Ko an tafi Yawuri ko an yi kaza. A'a, kana son zakkar da ka basuwa kaga an yi wani abu da ita. Ko ba haka ba? Na waɗannan dangogin guda takwas da aka ambata.
takwas
So saboda kuskure ne mutum ya yi tunani a cewa ai to tunda an ce wal amilina alaiha, ko ba haka ba? A in aka sake gamba aka ce a yi haka nan, to al'amilina alaiha za su koma al'akilina alaiha. Kaga bai Abu ya ɓaci.
Abu ya ɓaci.
So gaskiya ainihin hukuma ce za ta ɗauki nauyi, kuma kamar yadda muka fito, mai girma gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba da tallafi, ko zagayen da muka yi na ƙananan hukumomi guda 21, shi ne ya ba mu wato ainihin kuɗin fuelin da kuma Kuɗin abinci wanda ya ba mu ƙarfin gwiwa zagaye waɗannan hukumomin gaba ɗaya wajen wannan faɗakarwa. To saboda haka ko yanzu ba nesa yake ba, idan aka gabatar da buƙatar nema kuma muna da shi a budget namu, ainihin za mu samu approval wadda za ta ba da dama duk abin da muka tara mu sadaukar da shi ga ainihin waɗanda Allah ya ce a ba, mu raya shi, mu ga ya ƙaru. In an ba mu ainihin miliyan 10 sadaka ko abin nan, mu ga cewa ba kawai ɗaya mu je mu ba da miliyan 10 ɗin ga su ƙare a zaune ba. A'a, yaya za a yi miliyan 10 ɗin ga su haihu? Wannan kuma wani fanni ne na fiƙihu wanda Za mu shigo da shi domin ci gaban wannan hukuma.
za ku shigo da shi. To masha Allahu, masu kallon mu da sauraro, kamar yadda Hausawa ke cewa laifin daɗi karewa. Kuma kar ku manta muna cikin shirin Kukan Kurciya Jawabi na tashar IMS Online TV, wato Information Management Services, inda muka tattauna da shugaban hukumar zakka da wakafi na jihar Kebbi, wato Sheikh Umar Isa Magaji. Allah gafarta, muna godiya da lokacin ka da ba. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai dai ku shiga ciki ku danna subscribe kuma danna alamar ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sunana Yahaya Abubakar da na jagoranci wannan shirin ke cewa assalamu alaikum.
Mu tsaya mu zaɓi wanda ya dace, ba mai ci ya shura kwano ba.
Sai mai